Jama'a, barkanmu da warhaka da wannan lokaci, ga fassarar takaitattun labarai daga na FBM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi ɗauke da labaran. Iran ta ce ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan wurare da dama a yankin Gulf, ciki har da sansanin sojan Amurka a Kuwait. Tana mai cewa wannan shine hari na 37 a rana ta 12 na soma yaƙin da take yi da Amurka da Isra'ila. Rundunar IRGC ta ce ta kai hari kan hedkwatar sojojin Amurka a yankin, ciki har da Arifjan. Kuwait ta ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa takwas, amma bata tabbatar da harin makami mai linzami ba. Haka kuma an ji ƙarar fashe-fashe a Doha, inda Qatar ta ce ta kakkaɓo makami da aka harba wa ƙasar. Rahotanni sun kuma ce wani jirgin ruwa ya kama da wuta a mashigar Hormuz, lamarin da ya ƙara tayar da hankalin duniya. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya gana da shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Muhammad bin Zayed, inda suka tattauna kan hali da ake ciki a yankin Gabas ta Tsakiya. Shugabannin biyu sun bayyana tattaunawar a matsayin mai matuƙar haɗari a yayin da halin da ake ciki a yaƙin Gabas ta Tsakiya da ke ƙara taɓarɓarewa. Rasha ta jaddada buƙatar a dakatar da rikicin ta hanyar sassauta tashin hankali da kuma neman mafita ta hanyar tattaunawa maimakon amfani da ƙarfi. Shugaba Putin ya kuma yi kira ga ɓangarori da abin ya shafa da su kaucewa matakan da za su ƙara rura wutar rikici a yankin. Wasu hotuna da aka fitar sun nuna bakin hayaki na tashi daga wani jirgin dakon kaya na Thailand a kusa da mashigar Hormuz, bayan wasu rahotanni sun ce makami ne da aka harbo daga Iran wanda ya cimma jirgin. Hukumomi sun bayyana cewa jirgin yana cikin jiragen kasuwanci uku da aka kai wa hari a ranar Laraba. Rahotanni sun kuma nuna cewa ma'aikatan jirgin da dama sun ɓace, kuma ana ci gaba da bincike don gano halin da suke ciki. Wannan lamari dai ya ƙara tayar da hankali kan tsaron zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin, inda mashigar Hormuz da ke da mahimmanci ga safarar man fetur a duniya. To yanzu kuma sai Najeriya, inda wani sanata da ke wakiltar kudancin Borno, Sanata Ali Ndume, ya yi wata magana da ta yamutsa hazo, inda ya bayyana cewa 'yan majalisa kawai zaman shan shayi suke yi.
Ni na yadda a yanzu haka yadda majalisa ta zama kam da shi da akwai da babu ma ba bambanci. Gaskiyar magana kenan, ina ciki, amma majalisa a yadda take tafiya yanzu da akwai da babu duk ɗaya ne.
Haka kuma sanatan ya ce talakawan ƙasar su suke sai da 'yancinsu ga 'yan siyasar da ke ba su kuɗaɗe.
Ka ga mutum ɗan siyasa wanda ya yi baƙin ciki ko ya yi baƙin jini, to baya kyauta ne kawai. Kuma ko sata za ka yi, in kana kyautan kai ba ɓarawo ba ne.
Hakan dai ya janyo cece kuce a tsakanin al'ummar ƙasar, musamman ma a kafafen sada zumunta. Tsohon shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato CAN, Samson Ayokunle, ya ce yawan 'yan Najeriya na ƙara talaucewa ne sakamakon kakkaɓa musu haraji mai yawa da kuma yanayin da ake ciki na matsin ƙalubalen tattalin arziki waɗanda manufofin gwamnati ke haifarwa. Tsohon shugaban CAN ɗin ya ce wannan matsin tattalin arziki na shafar iyalai da masu ƙananan kuɗaɗe, inda yaƙi da ƙarin haraji da tsadar rayuwa ya sa mutane cikin fama da wahala wajen biyan buƙatu na yau da kullum. To ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan FBM Hausa International. A madadin Sahura Usman da ta tace labaran, sai ni da na fassara na karanto, Umar Abdullahi, ke cewa ci gaba da bibiyar FBM Hausa International.